Ilimin taurari ilimi ne da akwai shi a addinin Musulunci. Ya faru shekaru aru aru tun zamanin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana daga cikin mutanen da Allah ya ba wa baiwa ta fahimtar ilimin taurari. Domin idan mun koma Alƙur'ani, za mu ji cewa mutanen da Allah ya tura wa Annabi Ibrahim, su wannan ilimin shi ne ilimin su. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi liyakuna min al-muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. A gurguje, ilimin taurari ko Allah ya ce falamma janna alayhi al-laylu, yayin da Annabi Ibrahim ya shiga cikin mutanen da suke da ilimin taurari, Annabi Ibrahim ra'a kawkaban, sai ya ga taurari, sai ya ce qala hadha rabbi, ni ma wannan nake bautawa. Saboda su a wajen su akwai taurarin da sun kalle shi za a yi kaza. Da sun kalli tauraro, sun kalli yanayin sanda ka zo wajen su, sai su fassara da sauran abin da ya kama da haka. A wannan ma afala lokaci ya ja.
Malam, ni tambaya ta a nan, ya kamata malam ya ɗan yi mana koda wani abu ne daga cikin abin da malaman tsibbu suke. Misali, malam ya mana misalin bugun Mashriq da bugun Maghrib a ɓangaren nan kenan. Sannan malam a ɓangaren hatimi ya ɗauko mana hatimin Annabi Sulaiman, tunda shi ne bugun farko, shi ma ya ɗan taɓa mana don mu ga yadda ake. Amma dai ya kamata dai.
Malam, shi wannan kaji yadda yake magana, ka san na soro ne, shi ma yana daga cikin malaman tsubu. Muna son tambayar ɗalibi, ko ba haka ba malam? Muna son a yi musu bayanin ne yadda ake bugun ƙasa, a fitar da umma hatimi, sannan a fitar da sauran. Shi ne abin da kuke so.
To, zan roƙi alfarma guda ɗaya, duba da yanayi na lokaci, sai a samu, tun da yanzu hankalin da yawa a tashe. Duk lokacin da aka samu lokaci sai a baya, sai a samu ko minti 30.